Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Bello Turji ya saki dukan waɗanda ya garkuwa da su. Gwamnatin Sokoto ta bayyana nasarorin da jami'an tsaro suka samu kan 'yan ta'adda masu tayar da kayar baya a gabashin jihar. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani al'amari mai ban mamaki, rahotanni sun ce fitaccen shugaban ɗan bindigar nan Bello Turji ya saki dukkanin mutanen da kungiyarsa ta ke tsare da su. Wannan ci gaban ya zo ne daidai lokacin da sojoji su kara kaimi da nufin wargaza ta'addanci da sansanonin su a jihar Zamfara a yankuna da kewaye. Wata majiyar leken asiri ta shaidawa shafin Zagazola Makama cewa matakin da Bello Turji ya ɗauka na sakin mutanen na da nasaba da matsin lamba da sojojin Najeriya ke yi a ƙarƙashin Operation Hadari Daji da Operation Sanity. Hare-haren na baya-bayan nan dai da aka kai sama da kasa da aka kai wa maɓoyarsa a Fakai, Shinkafi da kewaye sun yi wa kungiyarsa rauni matuka, lamarin da ya tilasta musu ja da baya. Ana kallon sakin mutanen a matsayin wata dabara da Turji ya yi don gujewa yin arangama kai tsaye da jami'an tsaro da suka yi ta kusawa cikin maɓoyarsa. Sojojin sun sha albashin samunsa ko a mace ko a raye. Gwamnatin jihar Sokoto ta gargaɗi mazaunan yankin gabashin jihar da su kasance masu takatsantsa game da 'yan ta'adda da ke gudowa. Gwamnatin ta yi wannan tunatarwa ne biyo bayan ci gaba da kai hare-hare da sojoji suke yi kan 'yan ta'adda a gabashin Sokoto da kewaye. Daily Trust ta ce gargaɗin na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai ba gwamna Ahmed Aliyu shawara kan harkokin tsaro, Kanal Ahmed Usman mai ritaya, wadda kuma aka fi sani da Sadaukin Gwadabawa, ya sanya wa hannu. A cewar sanarwar, haɗin gwiwar aikin jami'an tsaro da gwamnatin jihar ta ɗauki nauyinsa a yankin ya samu nasarori sosai. An bayyana cewa nasarorin da jami'an tsaro suka samu sun kara dagula lamuran 'yan ta'adda da ke yankin waɗanda suka shiga halin kakanikayi. Yayin samamin an gano maɓoyar 'yan ta'adda da dama tare da lalata su, yayin da aka kashe wasu daga cikinsu. Haka zalika, jami'an tsaro sun ceto ɗaruruwan mutane da aka yi garkuwa da su yayin wannan aiki da suke ci gaba da gudanarwa. Sanarwar ta yi kira ga mazaunan yankin su kasance masu lura tare da sanar da hukumomi duk wani motsi da ba su yarda da shi ba a yankin su. Gwamnatin ta ƙarfafa gwiwar mazaunan yankunan da su ringa kai rahoto duk wani motsi da ba su amince da shi ba ga hukumomin tsaro. Ta bayyana cewa yin haka zai tabbatar da tsaro a jihar da inganta tattalin arzikinta bisa tsarin manufofin gwamna Ahmed Aliyu guda tara. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.